Masu kallon mu, assalamu alaikum, sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin mu na ado da kwalliya. Shirin da yake zuwar muku daga Muhasa akan decoder mu ta StarTimes 170. A kullum a koda yaushe ni ce Zainab M Ilyas taku da nake gabatar muku da shirin. Kamar kullum, yau gashi mun ziyarci shagon Mary's Touch. Ku biyo mu don ganin yadda shagonta na ado da kwalliya zai kasance. Kamar yadda na faɗa wa masu kallo, gani ga Mary's Touch. Waƙa dai an ce sai ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Ibrahim, wacce aka fi sani da Mary's Touch.
To Malama Maryam, masu kallo za su so su ji yadda kika tsunduma cikin wannan sana'ar ado da kwalliya.
To, tun farko-farko dai ina yi normal haka kamar yadda sauran yara suke yin kwalliya. To da iyayena suka ga abin dai zai kai ni gaci, sai suka bani damar cewa in je in koyo. Kamar wasa yayana ya ɗauke ni ya kai ni wajen wata mai kwalliya wadda aka fi sani da Golden Glitters. To cikin ikon Allah.
Kina so ki ce min dai tun kina yarinya irin wannan gwada kwalliyan da ake yi ɗin nan, daga nan ne dai ya fara jan hankalinki?
Yawwa. Kin gane abin da nake nufi. To cikin ikon Allah da na je, tunda kin san mutum zai taso yana da talent akan abu. To kuma sai gashi nan da nan Allah ya bani sa'a da rabo na iya.
Da aka kai ki gurinta sai ta fara koya miki.
Yawwa.
Daga nan kuma?
Kin san in aka gama koya maka aka ga ka iya, to za a yaye ka ne. To idan aka yaye ka, dama already kana yi dama a gida. To mutane suna ganin iyawarka yau da gobe, kin san kana yi kana ƙara zama perfect. To cikin ikon Allah kuma ina yi a gida, ina yi a gida har na buɗe shago.
Lokacin da kika fara zuwa gurin mai kwalliyar, kenan tun kina gida kika fara zuwa kike koya, mutane suke zuwa kike yi musu, ko sai bayan kin gama koya sannan ake zuwa kike musu?
A'a, tun kafin na je na koya dama ina yi. To ina so na ƙara Yawwa.
Duk da kina yi a gidan ana zuwa.
To ina so na ƙara zama perfect, tunda wancan kin ga kawai idea ta ne. To tunda an mayar da abin sana'a, so shine na je na ƙara koya don ya zamana na ƙara zama na goge akan lamarin.
Daga nan kuma?
Sai na iya, sai aka yaye ni. To ina yi a gida, ina yi a gida, cikin ikon Allah kuma sai babanmu yayi tunanin ai ya kamata a ce an buɗe min shago.
Saboda yanayin da ya ga mutane suke zuwa miki kwalliya sosai.
Yawwa, suna cika a gidan Sosai, yawwa. To da yake da akwai yayana a plazar, sai ya yi ƙoƙari aka kama min shago, aka yi min decoration ɗin shago, sai kuma Allah ya bani iko na shigo.
Tun Kina budurwa kenan aka buɗe miki shago.
Na fara. Yawwa, Kafin na yi aure ba.
Eh, yanzu kuma duk da kin yi aure kuma kin ci gaba Kin ci gaba da sana'ar ki.
Mai gidana bai hana ba. Yawwa. Na ci gaba da sana'ata.
To kafin ƙalubale, za mu so mu ji irin nasarorin da kika samu a cikin wannan harka taki ta ado da kwalliya.
To alhamdulillah. Kin san idan aka ce kana yin abu tun daga gida har Allah ya kai ka matakin zuwa shago, to ka fahimci wasu abubuwa da dama. Gaskiya zan gode wa Allah da ya kawo ni wannan matakin. Tunda yanzu har ina irin daga garuruwa ma ana iya nema na, ko mutane suna iya zuwa daga wasu garuruwan suna buƙatar ni na yi musu. Sannan kuma na cimma burikana da dama. Ɓangaren ƴan uwana, iyayena, dangina, kowa dai yana jin mu'amalar, yana jin daɗin yadda nake taimaka musu.
taimaka Na da kuɗin wannan ado da kwalliya da kike yi.
Yawwa, Haka nake nufi.
To wani irin ƙalubale kika fuskanta a cikin wannan ado da kwalliya naki, tunda kin san komai akwai nasara sannan kuma akwai ƙalubale?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama, tunda kin ga ni mace ce ba kamar a ce namiji ba, kuma tun kafin kai ya waye a ce ƴan mata suna zuwa su kama shago, ni ya zamana ina da shagon kaina. So kin ga majority mutane suna la'akari da waɗanda ba Hausawa ba su ne suke wannan mu'amalar. To kuma a ce ni ƴar Hausawa, kuma ana ganin gidanmu kamar gidan malamai, so an zo na zo na buɗe shago, za ki ga idan ka zo shigewa mutane ana kallon ka, ko idan na taho da akwatin makeup ɗina.
Eh, yanzu za ki ga kamar shekara nawa da fara yin wannan?
Gaskiya aƙalla ba ƙasar ba zan iya cewa zan kai shekara 9 haka. Daga buɗe shagona zuwa yanzu kuma shekara 5. Kin ga kuwa ai alhamdulillah. Tun ina budurwa na buɗe shago.
Kin ga a lokacin ina gidan iyayena.
Eh, a lokacin ne kika fara fuskantar ƙalubalen mutane kenan?
Yawwa, eh, a lokacin na fara fuskanta. To kin ga budurwa ce ni, ba matar aure ba. Wasu mutanen in ka fito za a dinga tunanin wane wannan yarinya kaza kaza, iyayenta sun barta cikin plaza.
Kamar ma gani za a yi kamar yawon ki kike tafiya kawai, kin tafi wata harka ce daban.
Yawwa, abinda nake nufi kenan. To cikin ikon Allah kuma sai nayi aure. To kuma shikenan, cece kuce kuma.
Da kika auren ma gashi Kuma kin ci gaba da yi, mijinki ya same ki akan sana'ar ki, kuma gashi kin ci gaba da sana'ar ki.
Wallahi kam alhamdulillah, ba abinda zan ce sai dai in gode wa Allah.
Kuma ba wani ƙalubale da kike samu daga ɓangaren gidan mijinki haka na fitowa wajen aikin nan na ado da kwalliya da kike yi?
Gaskiya dangin mijina ba abinda zan ce musu, saboda su ma daga ɓangaren su ina samun gudunmawa. Shi kanshi mijina yana ƙoƙari wajen wani sa'in shi yake kawo ni, ko in nayi dare shi zai zo ya ɗauke ni.
Masha Allah.
Kin ga ai alhamdulillah, bani da wata damuwa da wannan ɓangaren.
To muna godiya Malama Maryam da bamu lokacin ki da kika yi na gudanar da wannan shiri naki na gyaran fuska na ado da kwalliya wanda kuke kallo daga nan gidan TV Muhasa akan decoder mu na StarTime 170. Mun gode, Malama Maryam.
Ni ma na gode sosai.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ganin yadda Maryam take gudanar da ado da kwalliyarta.
Da farko dai ana shafa wa mutum milk of magnesia, tunda yanzu muna cikin lokaci na zafi. Yana hana fuska ta ɗan yi ɗumi, amfaninsa kenan. Daga baya kuma sai mutum ya zo ya shafa foundation. So za ka duba skin ɗin mutum, sai ka ɗauko wacce za ta yi matching da shi. Misali kamar haka.
Wurin ya kasance ba danshi ba komai, tunda kin ga ita ma
Inda jagirar za ta busasshiya ce.
Yawwa.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirin ado da kwalliya wanda muka ɗauka daga nan Mary's Touch. Kun ga yadda take gabatar da kwalliyanta. Ku kasance da mu a wani satin idan Allah ya kai mu don ganin ci gaban shirin ado da kwalliya.